Eh, yanzu nan ne ma na kira.
Da.
Allah sarki.
Ina so in ɗan yi musharaka ne ma a cikin wannan tattaunawa da ake.
Masha Allah.
Bismillah, Allah gafarta malam.
Masha Allah.
Bismillah.
Ina gaida ka, ina gaida bakon ka Sheikh Tahir.
Yana jin ka, yana
Na amsawa Malam Munir, na amsawa.
Wato ni abin da zan faɗi, abin da ya shafi lamarin Jalingo.
Na'am.
Karaman salihan bayan Allah abun mamaki ce, sarki zaki. Nan ya fito ya samu Imamu Ali karamallahu wajahu radiyallahu anhu, ya zazzage shi yadda yake so.
Na'am.
Har ma yake koya wa mutane a cikin makaɗahin nashi na audio da ake yaɗawa.
Na'am.
Har faɗa ma yake cewa duk lokacin da ka ji ɗan Shi'a yana wasu maganganu, to kai ka ari harshen Nasibawa ka zazzage Suna ka tura ba a wajen
Nasibawa. Sosai.
Sosai. Na'am.
To a lokacin hankalin mutane ya koma siyasar addini, inda har akwai waɗanda suke ƙoƙarin ba shi kariya cewa ba haka ba, kaza kaza.
Kariya.
To da wannan lokacin ya taɓa Imamu Ali ne.
Na'am.
Nasibanci sai ya motsa. To yanzu tafiya ta yi tafiya. Su daman salihan bayan Allah da suka bar komai suka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka yi musu Annabi Muhammadu kawa, kuma sannan a hankali in ka ci mutuncin su, Allah ba zai har sai duniya ta shaida Annabi Muhammadu ne kake take kai.
Za ka zo kan
Allahu akbar. Na'am.
To yanzu kaga yanzu duk musulmi sai ya aje makamin shi na kare Jalingo a gefe, ya san yanzu dai Annabi Muhammadu aka nufa kai tsaye.
Na'am.
Sosai.
Ni yanzu abin da nake da yaƙini a kan shi, da zan je misali Jalingo in binciko wane ne mahaifin Dr. Jalingo, sai a bani labari kila wani malamin dariƙa ne ko wani ɗan dariƙa ne ko wani muƙaddami na dariƙa. To kaga su a wurin yan izala duk wanda yake dariƙa yana shirka.
Na'am.
To da zan samu tarihi cewa mahaifin Jalo Jalingo ɗan dariƙa ne, kaga mushriki a aƙida su kenan ko?
Na'am.
To in na zo Facebook na canza wa Jalo Jalingo suna, na ce daga yau barka ce masa ɗan arniya, ɗan kafiri, za a ce na zage shi.
Na'am.
Sosai sosai.
Eh, za a ce ka zage shi, gaskiya ne. Na'am.
Eh, kuma duk masoyan shi ba za su amshi wannan sunan ba, ba zai je wajen babban taro ba ce to muna maraba da babban shehun mu Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo dan arne dan kafiri, ba za su faɗa ba.
Ba za su faɗa ba. Tabbas.
Sosai. Aka raba magana ka gaskiya, domin a karara ya kira mahaifiya Annabi wai jatumar sama mushrika ce. Karara maganar da yake nan. Na'am.
To kenan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan wa kenan? Subhanallah
Wa iyaz billah, wa iyaz billah, wa iyaz billah. Wallahi abin da ya faɗa kenan.
To sarki zaki, idan har za mu riƙa ce masa dan kafiri, mutanen shi su ga cewa wannan suna bai dace da shi ba, kuma tare da cewa uban nashi kafiri ne, mushriki ne, dan dariƙa misali.
Na'am.
To in dai har za su mai wannan alkunyar saboda duk da dai uban shi arne ne amma ya haifi malami, to yanzu za a lulluɓe arnancin uban shi. To ya ka kaddara, sarki zaki, ka kaddara na kaddara ba abinda suke faɗa ɗin nan na hadisin nan ya inganta da ma'anar da suke kawo ba. Ai za a ji kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne na faɗa.
Wallahi abin da na faɗa kenan na sosai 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 shehi.
Sosai.
Sosai.
To balle kuma ba haka ba ne, wannan hadisin fa haɗe yake da fassarar shi, sarki zaki. Kawai dai ɗayan biyu. In ma jahilcin jahilai ya sanya su kasa gano fassarar, in ma kiyayyar da ake wa manzan Allah, ana liƙa wa sayyidina Rasulullahi mugu abu, mutane suna korewa, amana ce dole sai an yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin nan ka kaddara bi ghaddin nazar akan sukan shi da malaman hadisi suka yi ta hanyar shi Hammad ibn Salama,
Salam.
wanda saboda raunin shi a hadisi, wato a ka'idojin malaman hadisi, shi hadisin Hammad ibn Salama ba sika ba ne. Dalili da ya zama ba sika ba saboda hanyar dabt ɗin shi, ba wajen adala suka soke shi, malaman hadisi sun soke shi ne wajen dabt. Shi hafizu kitabin ne ba hafizu sadrin ba ne. A ko in ce hafizu kitabin ba hafizu sadrin ba. To aka samu yana da wani wanda yake zuwa kan inda yake rubuce-rubucen shi yana canza masa abin da ya rubuta. To wannan ta sanya malaman hadisi da yawa ba sa an san hadisi cikin daga Ahmad ibn Salama, wa ala ra'sihim al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ma an san hadisi Ahmad ibn Salama. To ka kaddara ma Ahmad ibn Salama sika ne. Ka kaddara hadisin nan da aka ruwaice shi ya inganta ta dukkan ka'idojin malaman hadisi. To.
To amma ai ba nassi ba ne karara. In na ce nassi da ma'anar usulul fiqh, ba nassi ba ne. Hadisi ne da ya tamil cewa kaza za a iya ɗaukan shi a yi ta'awilin shi. Dan haka hadisin ya ce inna abi wa abaka finnar. Al'abu da larabci ana iya faɗa wa uba, ana iya faɗa wa ɗan uwan uba a ce masa abu, ana iya faɗa wa kaka.
Sosai.
Da nassin Alqur'ani, am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il. Amma Ibrahim da Isma'il ba su suka haifi annabi Yaqub ba.
Na'am.
Amma Alqur'ani duka ya ambace su abun abun lahu. To idan muka ɗauki wannan ma'anar, sai manzo Allah ya ce wa wancan sahabi inna abi wa abaka, da babana da babanka, finnar, duk suna wuta. To yanzu mu dawo mu diba a iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yan uwan mahaifin shi da shi kanshi mahaifin.
Na'am.
Akwai wanda muka samu karara da nassin Alqur'ani cewa dan wuta ne karara? Sai mu ce eh akwai.
Sosai. Na'am.
Wane ne wannan? Shine Abu Lahab da nassin Alqur'ani.
Na'am.
Sayasla naran zat lahab.
Na'am.
To tunda an samu wani dan uwan baban shi, shi ko a larabci dan uwan uba ma ana ce masa abu. To aka samu karara da nassin Alqur'ani inna abi wa abaka finnar, babana Abu Lahab Qur'ani ma ya tabbatar cewa yana wuta.
Sosai.
Shi kenan fa hadisin ya faso.
Na'am.
Sosai sosai.
Na'am.
Bakin fassarar hadisin in ka masa wata wadda ba wannan ba to zalunci.
Sosai.
Dan ka sauka daga kan nassi sarihi ka koma kana buge-buge dan ka kai batanci ga mahaifin manzo Allah. Shi fa annabi Muhammadu, sarki zaki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah da ya tashi komai zaba masa.
Sosai.
Ka diba ka ga yan uwan Sayyidina Abdullahi waɗanda suke uba ɗaya.
Na'am.
Za ka ji wani an ce masa Abdul Uzza, kamar Abu Lahab kenan.
Eh.
Wani a ce masa Gaidaku, wani a ce masa Alharis. Amma da aka zo kan Sayyidina Abdullahi da aka haife shi, Allah sai yaki a sanya mai kowane suna sai zaɓaɓɓen suna Abdullahi.
Na'am. Na'am. Abdullahi.
Yayin da ɗan uwan shi ubansu ɗaya an sa masa Abdul Uzza.
Eh.
Amma da ke manzo Allah shi komai nashi zaba masa ake yi, sai aka ce sunan baban shi Abdullahi.
Na'am.
Mahaifiyar shi Allah ya zaba mata suna, sunanta Aminatun, amintacciya. Wadda ta ɗauke shi ta rene shi sunanta Halimatu mai juriya, Sadiya mai rabo.
Mm.
Kabilar da aka kai shi sunansu Banu Sa'adin, duk wanda ka gani a cikin kabilar ma mai rabo ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai nashi Allah ya zaba masa, amma a samu wasu mutane su zo su hau teburin naki su ce a su sam ba su yarda ba, ai mafi kusa da annabi ma shine mahaifa, to su ma ba a zaba ba. Wal iyaz billah. Dan haka a wannan mas'alar da Jali ya kawo wani dagina ce a cikin zuciyar shi ta kin manzon Allah, wanda ni ina ganin abin da ya sabbaba ta ya zo ya yi tasrihi da wannan musibar, ya rasa ba abin da zai iya ɗabbakawa a duniya ya barwa duniya sai wannan bala'in, har ya yi littafi ya raba kyauta, karamar Imamu Ali ce ta ci shi. Karamallahu wajahu.
Na'am.
Gaskiya.
Ya zagi Imamu Ali, wasu ba'arin
Mm.
Gaskiya.
musulmi suna so su bashi goyon baya, amma kuma sai Allah ya ce to bari in sake fito muku da sharrin mutumin na a fili, bari ya zo ya za a yi.
Ba shi ma a nan shafin. Sosai.
Wannan shine kawai abin da ya faru.
Wannan haka ne sosai sosai.
Dan haka muna roƙon Allah ya tsare imanin mu.
Amin.
Amin ya Allah.
Kuma da Jalo da waɗanda suke da aƙida irin tashi, kar Allah ya ba su sabar abin da suke nema a cikin al'ummar musulmi.
Amin.
Muna roƙon Allah ya dora musu mummunan bakin jini a wurin al'ummar musulmi.
Amin.
Ya zama kowa ya ƙi su ma balle har ya tsaya ya saurare su ji wani sharri ne za su yaɗa su.
Amin.
Barkan manzo Allah sallallahu alaihi Malamai da suke ta ƙoƙari wajen kishin annabi Muhammadu, ka lura sarki zaki.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Na'am.
Hankalin mu duk ya tashi ba dan an ce wa iyayen mu kafirai ba.
Mm.
An taɓa iyayen annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
To hankalin mu ya tashi dan an taɓa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To waɗanda suke ta ƙoƙari wajen ba da kariya ga janabin manzan Allah, wanda in suka ji an taɓa mahaifin manzan Allah suna ji tashin hankali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan dai ake ba mu labari, ina ga Shek Tahir ne ma ba mu labarin nan ko kowane ne ranar da muka yi program a Shek Ado Musa,
Eh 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 eh.
Eh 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 eh.
cewa an ya taɓa jin karatu cewa wasu sun yi karatu sun ce mahaifin manzan Allah na kaza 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 ɗin nan, ya kwana yana kuka.
Na'am.
Na'am.
Sosai.
Ina kamar shakka din ne ba mu labarin
Ni ne, ni ne, ni ne na bada.
Eh, shak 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 ne. Eh.
To kaga haka salihan bayan Allah mutanen mu suke. Kullun janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin karewa ne a wurin su.
Sosai.
So muna godiya ga dukkan mutumin da ya yarda zai yi tabhiya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ba da lokacin shi wajen yin farmaki, wajen la'antar. Dan ni ina ɓoye la'anta sosai, ban so in kama sunan mutum in la'ance shi, amma dai wallahi akan Jalo ba na ɓoyewa, ina iya ta saraha in ce la'anatullahi alaihi dan ban ga amfani shi ba.
Wallahi, wallahi ya sarraha ba ɗaya ba ba biyu.
Eh, gaskiya kan annabi ne.
Matsalar shine wato
Kan annabi ne.
Wallahi wanda ya taɓa manzon Allah ko a ina a la'anci shi, kar a ji nauyin wannan la'antar a kan shi.
Wato
Hasali ma ka ji nauyin la'antar mai taɓa manzon Allah shine ma za ka imanin ka.
Wallahi, wallahi.
Na'am shek.
Eh, to amma a muƙabilin haka muna roƙo, tun da dai bawa ne shi ma daga cikin bayan Allah, kuma Allah mai iya juya lamarin shi ne, na fara roƙa masa shiriya.
Allah ya shiryar da shi, mai shiryuwa ne.
Allah ya sa ya gane abin da yake yi ba daidai ba ne, ya gane abin da yake yi cin mutuncin sai na Rasulullahi ne, ya dawo ya bara'a, ya gaya ma duniya abin da ya gane a bayan nan kuskure ya gane, yanzu ya gano daidai. Ina masa wannan fatan.
Allah ya tabbatar.
Saboda haka shine mafi kaiwa kwalkwalwa wajen tsamo mutanen da ya batar.
Amin ya Allah.
Yanzu duk bayanin da za a yi, in dai ba shi ya dawo ya faɗi kuskuren shi ba, to akwai wanda ba za su yadda ba. Duk ayar da za ka faɗa da hadisi ba za su yadda ba saboda
Wallahi wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne sosai.
Amma in shi da kanshi ya dawo, to zai dawo da duk waɗanda ya batar. Dan haka muna roƙon Allah, muna tausayi da Annabi Muhammad. Allah ya shirye shi, ya ba shi ƙarfin gwiwar da zai fito ya yi bara'a da wannan mummunan ra'ayin nashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alal akalli dai al'ummar da ya dilmir za a samu su a yi inkazin su, albarka Annabi Muhammad.
Amin ya Sha Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode ƙwarai da gudunmuwan ku, sarki zaki.
Mun gode.
Zahir, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka
Allah ya saka, Allah ya saka shek.
Khairal jaza. Jazakumullahu khairan.
Amin.
Allah ya gafarta mana.
Amin shek, amin shek. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum
Mun gode, mun gode. To jama'a.